Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, wannan guri yana ɗaya daga cikin manya-manyan location wanda muke amfani muke ɗaukar wannan shiri masu albarka. Kamar yadda kuke gani, wannan ɗaya daga cikin manya-manyan gurare ne wanda muke ɗaukar wannan shiri namu masu albarka. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, tabbas wannan shiri mai albarka, wato shirin Wata Shida, shiri ne wanda yake nishaɗantar da mutane da kallonsa da ake yi, wanda kuma muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a manyan kafafenmu na sada zumunta. Haka zalika kuma za ku ci gaba da yi danna mana alamar like domin ci gaba samun waɗannan aikace-aikace masu albarka, wanda wannan shine kaɗai hanya ɗaya tilo da za ta ci gaba da baku dama don samun al'amari da kuma ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura akan lokaci. Wanda kuma muke amfani da wannan dama muke ƙara sanar da ku cewa wannan shiri mai albarka, wato shirin Wata Shida, shiri ne wanda an daɗe ana fafutukar yin sa. Haka zalika kuma an daɗe ana kawo muku shi, wanda ku ne shaida na irin nishaɗi da kuma yadda kuke samun wadatuwa da kallon wannan shiri mai albarka na Wata Shida. Wanda kuma kamar da kuke gani, ana cikin wannan shiri na Wata Shida fa ana so a sa scene ɗin ƙauye ne. Kamar da kuke gani, da ana nuna birni da abubuwa mabambanta. To a cikin wannan shiri muna so ya zama na scene ɗin da za a saka a nan gaba an canza shi ya zama scene ɗin ƙauye, domin kuma ku ci gaba da samun nishaɗi, mu ma kuma mu ci gaba da samun nishaɗi da kallon da kuke yi a kafafenmu na sada zumunta. Kamar dai yadda kuke gani, tabbas da an nuna muku birni da kuma manya-manyan birane a cikin wannan scene, amma kamar yadda kuke gani, za ku ga akwai manya-manyan abubuwa da a halin yanzu ake so a saka a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Wata Shida, wanda kuma muke amfani da wannan dama muna sanar da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, wannan guri yana ɗaya daga cikin manya-manyan location wanda muke amfani muke ɗaukar wannan shiri masu albarka. Kamar yadda kuke gani, wannan ɗaya daga cikin manya-manyan gurare ne wanda muke ɗaukar wannan shiri namu masu albarka. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, tabbas wannan shiri mai albarka, wato shirin Wata Shida, shiri ne wanda yake nishaɗantar da mutane da kallonsa da ake yi, wanda kuma muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a manyan kafafenmu na sada zumunta. Haka zalika kuma za ku ci gaba da yi danna mana alamar like domin ci gaba samun waɗannan aikace-aikace masu albarka, wanda wannan shine kaɗai hanya ɗaya tilo da za ta ci gaba da baku dama don samun al'amari da kuma ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura akan lokaci. Wanda kuma muke amfani da wannan dama muke ƙara sanar da ku cewa wannan shiri mai albarka, wato shirin Wata Shida, shiri ne wanda an daɗe ana fafutukar yin sa. Haka zalika kuma an daɗe ana kawo muku shi, wanda ku ne shaida na irin nishaɗi da kuma yadda kuke samun wadatuwa da kallon wannan shiri mai albarka na Wata Shida. Wanda kuma kamar da kuke gani, a cikin wannan shiri na Wata Shida fa ana so a sa scene ɗin ƙauye ne. Kamar da kuke gani, da ana nuna birni da abubuwa mabambanta. To a cikin wannan shiri muna so ya zama na scene ɗin da za a saka a nan gaba an canza shi ya zama scene ɗin ƙauye, domin kuma ku ci gaba da samun nishaɗi, mu ma kuma mu ci gaba da samun nishaɗi da kallon da kuke yi a kafafenmu na sada zumunta. Kamar dai yadda kuke gani, tabbas da an nuna muku birni da kuma manya-manyan birane a cikin wannan scene, amma kamar yadda kuke gani, za ku ga akwai manya-manyan abubuwa